To sai na ce zan yi. To na dinga ƙoƙari kada lokacin ya ƙare ban yi ba. In ya wuce ba dole ba ne in kai wata shekara. Shi ne isa abin tsoro ne. To don haka abin da Annabi alaihi salam yake so in na doron ƙasa ne shine garin Makka da garin Madina dutsen Uhudu. Ya ce haza jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu. Da salam da ije da zai fita daga Makka alayhi salam sai ce innaki la habbul biladi ilayya. Ke ne mafi soyuwar gari a gurina, ba dan mutanenki sun fidda ni ba. Shama Allah kai ni inda ka fi so. Allah kai shi Madina alayhi salatu wassalam. Da ya zo aikin hajjin bankwana da ya gama alayhi salatu da ya koma Madina da ya kusa sai sakilin zamun taguwa ta sa zuwa sararab sararab take Madina ce fa, Madina ce fa, da sauri da gudu ya shiga alayhi salatu da gudu sukuwa ya shiga Madina saboda san garin. Ya je yaƙi ya dawo ya taɓa gode ya ce haza jabalun yuhibbuna wa nuhibbu, yana son muna son sa. Ya samu suna daga Uhud saboda alifun ha'un dalun, alifun ha'un dalun. In za ka sa sunan Allah guda ɗaya shi maka Ahad yana da kama da wannan harafan, akwai nau'i na tauhidi a cikinsa, shi sa annabi ke son sa alaihi salam. Sannan abin da annabi alaihi yake so na abinci akwai nama. Shi yasa da Usman dan Maz'un ya ce shi zai daina cin nama, sai annabi alaihi salam ya ce amma ana fala arudduhu, inda nama zo ba zan juyar da shi ba, da zan samu dama a ce kullum da dinga cin nama shi zan ci. To naman kuma karfata ya fi so alaihi salam, naman karfata, sai kuma hanta, sai naman wuya, sai kuma na baya da dabba. Sannan yana son romo alaihi na miya, sannan yana son gudaddaji na kabewa a cikin miya, sai yana son mai kamar irin man shanu, sai yana son dabino. Sannan alaihi salamu abin sha yana son duk wani abu mai sanyi da zaƙi haka yake son sa. In za a sha ruwa sai an ƙara masa, yana son zuma, alaihi yana son ruwa a ƙara masa zuma ko a samu nabis a jiƙa zaƙi mai sanyi sai ya sha, baya son abu mai ɗaci sosai alaihi salam. Sannan a riga, a cikin tufa yana son riga, ita ce ɗinkakkiya haka, kowanne da irin sunan ta garinsu amma sunan ta riga, alaihi yana son ta. Sannan yana son hubra, shine kamar mayafi wanda aka yi masa saƙa mai kyau, mai laushi, mai bin jiki, saboda shi jikinsa yana da tsananin taushi alaihi salam, haka an fi son tufafi mai bin jiki, haka yake so alaihi salam. Sannan yana son aswaki alaihi salam, kuma yana son turare alaihi salam, yana son wayannan. Sannan a launi yana son kore, sannan yana alaihi salatu yana son kuma launi irin na wato lalle, in aka sa lalle ya fito ya kama wannan launin, annabi alaihi yana son sa. Ya za ka da ƙasan nan kowa har malamai mahayinsa suke a hannu, mutane suna yin aka zo aure sai a yi shi, da kaga mutum da wannan aure ne, in amarya ce a sa mata, sannan mata su yi aure a ƙafa wanda za a yi masa kasanki da azirgigi da torami da komai, wanda na hannu kuma za a sa zunguru a yi dungulumi, in ya fito ga ya kama ya kyau. To annabi yana son alis wannan launin. Zamani ya zo kuma mutane suka ce ba sa so. Shi ne sallah kiyaye kuma. To waɗannan su ne a taƙaice. Sannan daga cikin abin da yake so na rayuwa, yana son amfani da hannun dama a duk abin da yake mai muhimmanci, da dama yake alaihi salatu wassalam. Sannan yana son sallar raka'atul fajri alaihi salatu wassalam, yana son wannan. Sannan annabi alaihi yana son haffafawa, sauƙaƙawa al'umma, kar mutum ya zama mai tsauri a rayuwarsa da mutane. To wannan cikin abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake so. A taƙaice ko ban yawaita ba, to na faɗi wa'annan, Allah ya sa mu yi aiki da su, Allah ya sa mu abin nan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.